Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Takobin Izza. Littafi na ɗaya wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. In ba ku manta ba, a babin da ya gabata mun ji mafarkin da Sarki Ramari ya yi da kuma ya yi wanda ya ga ya auri 'yar ƙabilar Funari, wanda har ta kai su ga samun 'ya'ya guda shida tagwaye, inda ya farka daga mafarkinsa ya kira bokansa. To a lokacin ne bokan ya sanar da shi cewa 'yan uwansa Juban, Bawan da Kalyan su ma sun yi wannan mafarki. Ana cikin wannan zance ne 'yan uwan nan na suka shigo. A nan muka tsaya, kuma in Allah ya yarda yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sarki Ramaru Chori ya dubi 'yan uwansa sau uku, Juban, Kalyan da kuma Bawan, ya ce, "A'a 'yan uwana, kun san kusantar ƙabilun Funari da wannan zance tamkar kusantar dutse ne mai aman wuta. Sanin kanku ne ko da waɗannan ƙabilu za su ƙare ba za su yarda su ba da 'yarsu gare ni ba. Kawai mu bar wannan magana mu rungumi ƙaddara." Jin haka Juban ya girgiza kai ya ce, "Ina ɗan uwana, ai ba zai yiwu ba. Ka sani ƙabilun Funari suna zaune ne a cikin ƙasarmu, sannan suna ƙarƙashin ikonmu ne, suna amfani ne da dokokin ƙasarmu. Su fa tamkar bayinmu ne, a kan me za mu yi shakkar su? Lallai za mu tura ɗan saƙo zuwa gare su da tarin dukiya, sannan da maganar neman auren gimbiyarsu Gimbiya Rihana. In suka karɓa sun mana biyayya, sun yadda sun ba mu aurenta, to fa sun tsira daga faɗawa halaka." Ya kaurara murya ya ce, "In ko suka yi jayayya suka bijire ma buƙatunmu?" A tare su ukun suka zare takubba suka ce, "To fa za mu karɓe ta da ƙarfin mulki. Idan suka ja daga da mu kuwa, to sai mun shafe tarihinsu a duniya." Dan ƙari. Sarki Ramaru Chori ba shi da ikon jayayya ga ƙannensa domin ya san ba ma za su saurare shi ba. Saboda haka ya ce ya amince a jira wayewar gari, zai tura ɗan saƙo da doguwar wasiƙa zuwa ga Sarauniya Adiya. Yankin Funari wani ƙaramin ƙauye ne, amma yana da matuƙar tarin jama'a. Ƙabilu guda ne a cure a wurin, yawansu ya kai 60,000, suna ƙarƙashin mulkin Sarauniya Adiya. Sarauniya ce mai adalci da riƙon amana, sam ba ta damu da duniya ba, shi ya sa ma ba ta tara dukiya ko ƙadara ba. Babu abin da take so a duniya face ta ga jama'arta suna cikin farin ciki. Ba ta iya bacci har sai ta tabbatar mutanenta sun yi bacci. Ta tsani zalunci, duk lokacin da wani a cikin mutanenta ya zalunci ɗan uwansa, ba ta mar hukunci cikin ɗauki. Sannan idan wani gungu na jama'ar da suka je da wata buƙata neman taimako, dangin abinci ko dukiya, to fa Sarauniya Adiya za ta iya kwashe komai nata ta ba su. Ta kuma riƙe al'adarsu da ƙarfi, ta sanya doka mai tsanani, ta hana duk wani ɗan ƙabilar Funari ya yi abota da wani ƙabila na daban. Sarauniya Adiya ta yi rantsuwa da abin bautansu cewa duk lokacin da wani a cikin mutanenta ya zo da maganar auren ƙabilar da ba nasu ba, mace ne ko namiji, to ba shi ba, hatta danginsa ma sai ta kashe su. Sarauniya Adiya tana da wasu yara biyu tagwaye, duka mata, Rehana da kuma Rekana. Kyawawa ne na gaban kwatance, tsananin kyansu har ana zargin ko ba mutane ba ne. Sannan Sarauniya Adiya tana da wani ƙani mai suna Furna, shi ne sarkin yaƙinta, ya kasance ne jarumin maza, gogarma ne a filin yaƙi, domin zaki ne mai fasa garken shanu. Tarihi ya nuna cewa Yarima Furna bai taɓa ja da baya a filin daga ba. Tabbas komai yawan maƙiya, Yarima Furna na tunkaransu ya sauke musu gidauniyar mutuwa. Shi ne ake ma laƙabi da makara yaƙi. Kamar yadda Sarki Ramaru Chori da ƙaninsa suke ƙaunar juna, haka Yarima Furna ke ƙaunar juna, tare da suka girma ba sa rabo. A ƙa'ida Yarima Furna shi ne ya kamata ya zamo sarkin Funarawa, amma tsananin son da yake ma 'yar uwansa Adiya baya so ta yi aure ta yi nisa da shi, sai ya haƙura da sarautar ya ce a baiwa 'yar uwansa. Haka kuwa aka yi. Aka yi mata sarauta, sannan ya sa ta auri sarkin wani Jangwarzo, dakare ne daga cikin dakarunsa, kuma amininsa ne amintacce mai suna Rambir. Kwatsam ana zaune a fadar Sarauniya Adiya, fada ta haɗu, ana tsakiyar fadanci, sai ga saƙo daga babban sarki, Sarki Ramaru Chori, zuwa ga sarauniyar yankin, Sarauniya Adiya Hotra, cewa takarda daga Sarki Ramaru Chori, sarkin ƙasar Hindu, sarki mai daraja ta ɗaya. Sarki mai daraja ta ɗaya yana sanar da ke buƙatanmu, ga wata ƙaramar kyauta a gare ki, ko da jama'arki, ke da jama'arki.
Raƙuma 100, shanu 100, dawakai 100, jakuna 100, alfadarai 100, kowannensu ɗauke yake da tarin dukiya, dukkansu taku ce, mallakinku ne. Amma muna roƙonku da ku ba mu auren 'yarku Gimbiya Rihana Hotra, jar uba. Iya wannan kalma sai da Sarauniya Adiya ta ji kamar an soka mata kibiya ce a ƙirji, ta fasa zuciyarta, ta miƙe ta yi tattaki zuwa waje, jama'arta na biye da ita. Tana fita ta yi tozali da duk wata dukiya da aka lissafa ta a cikin wasiƙar nan. Ta yi tsaki sannan ta dubi ɗan saƙo ta ce, "Ba ɗan ɗan saƙo ba shi da laifi ba, lallai da na sa takobi na sare kanka a bisa zunubin sarkinka." Ta miƙa mata takardan ta ce, "Ka koma ka sanar da Sarki Ramaru Chori cewa kare ba zai taɓa zama angon kura ba har abada." Tsananin mamaki ne ya kama ɗan saƙo, ya ja da baya ya kwarara ihu ya ce, "A'a fa sarauniyar Funarawa, za ki janyo ma jama'arki musifa da bala'i. Lallai ki sani Sarki Ramaru Chori da ƙanninsa sun sha alwashi kuma sun yi rantsuwan tarwatsa ƙabilunku a duniya matuƙar kuka ƙi amincewa da buƙatansu." Ya ci gaba da cewa, "Ku mutane ne da bakwa da yawa, sannan kuna tare guri ɗaya. Ina ji muku tsoron ƙarewanku a duniya, tarihinku ya shuɗe tamkar ba a yi wata ƙabilarku a duniya ba." A fusace Sarauniya Adiya ta zaga takobi ta ɗora a maƙogwaron ɗan saƙo, ta daka masa tsawa ta ce, "Kai wawa, ka sani kai ɗan saƙo ne kawai, ba wai ɗan sulhu ba. Kawai ka isar da saƙona ga sarkinka, domin rai ba ta guje ma mutuwa, jarumta ba ta ɓuya. Lallai idan har ƙabilun Hindu suka daga takubbansu a kanmu, to fa za a yi zubar jini tamkar ruwa daga sama." Ɗan saƙo ya girgiza kai ya juya yana cewa, "Shikenan, ku shirya shirin ƙaura daga duniya zuwa lahira." Ya yi tsawa ga dakaru masu kula da kyautan da ya kawo cewa, "A kaɗa raƙuma, shanu, tumakai, dawakai da shauransu, mu koma da su ga Yarima Furna." A'a, Yarima Furna ya zaga takobi ya ce, "Lallai za ku koma ƙasar Hindu, amma ba tare da wannan kyauta ba, domin tamu ce Sarki Ramaru Chori ya ce a kawo mana." A hassare ɗan saƙo ya buɗe baki zai yi magana, sai Sadauki Rambir ya daka mai tsawa ya ce, "Kai, ka isar da saƙo, ka isar da saƙo mun karɓa, mu kuma abin da ake buƙata a gare mu ba za mu bayar ba. Saboda haka ka ɗauki hanya kai da jama'arka ku koma, ko kuma ku kasance matattu na farko a wannan waƙi'ar." Tilas ɗan saƙo ya juya shi da mutanensa. Bayan tafiyarsa sai Sarauniya Adiya ta dubi mijinta da ɗan'u ta ce, "A kan me za mu karɓi kyautansu alhali ba za mu biya musu buƙata ba?" Yarima Furna ya murmushi ya ce, "Ai wannan ganima ce, ki sani an riga an soma yaƙi, yaƙi ko mai tsanani. Tabbas daga yau za mu fara fuskantar musiba mara yankewa, za mu duƙufa yaƙi mara iyaka. To domin fuskantar wannan waƙi'ar lallai muna buƙatar agaji daga maƙwabtanmu." Ya ɗaga murya ya ce, "Kuma ba za mu samu ba ko da ƙwayan gero ba, sai dai su taimaki maƙiyanmu domin ganin bayanmu." Jin haka Sarauniya Adiya ta kalli mijinta Sadauki Rambir ya ce, "Tabbas ɗan uwanki ya yi gaskiya, wannan kaya ganimar yaƙi ne kuma tallafi ne daga maƙiyanmu. Kawai mu shirya shiri gwabzawa, lallai ba za mu nuna gazawanmu ba, sannan ba za mu ja da baya ba, sannan za mu nuna ma duniya taurin ranmu sai kuma 'yan maza sun koka." Ya kalli Yarima Furna, shi kuma ya kalli 'yar uwansa Sarauniya Adiya, ita kuma ta fuskanci jama'ar ta cikin maɗaukakiyar murya tana cewa, "Ya ku jama'ar Funarawa, ku sani yaƙi ya tunkaro mu, kuma ba za mu nuna ƙasƙanci ba. Tabbas za mu tunkari maƙiya da zuciyar dutse, mu saukan musu da balbalin bala'i tamkar sarƙaƙiya daga sama." Sai daga murya ta ce, "Maje da dakaru maza da dakaru mata, lallai na ba da sa'a guda kowa ya koma gida ya shirin yaƙi mai taken tsare gida." A can babban fadar ƙasar Hindu kuwa, lokacin da saƙon Funarawa ya samu Sarki Ramaru Chori, sai ya fusata ya miƙe tare da kwarara ihu. A hassale ya kalli ƙaramin ƙaninsa Bawan Chori ya ce, "Ƙanina, maza ka ɗebi mazaje iya adadin yadda kake so. Lallai ina so ka saro min kawunan ilahirin mazajen yankin Funari, sannan ka taho min da matayensu gaba ɗaya. Tabbas ba ma ni ba, sai na aurar da dukkan matayensu ga jama'ata." Kai ya sa wannan fusata da kalami na Sarki Yamaru Chori ya ma 'yan maza daɗi, domin suna da buri akan matan Funari. Doka ce.
Doka ce kawai ta yi musu iyaka. To gashi kuma yaƙi ya gifta, tabbas 'yan maza za su yi sha'ani, za su biya buƙatunsu, su kore kishin da suke ji. Cikin dakarun da Yarima Bawan zai tafi da su wannan yaƙi mai taken cikar buri. To fa danƙari haɗaɗɗiyar runduna ta dakaru miliyan 10 Yarima Bawan ya haɗa, sannan ya tunkari yankin Falladu don ya shafe ƙabilun Funari a doron duniya. A can yankin Falladu kuwa hankalin kowa a tashe yake domin Funarawa sun taru a radu da ka, tabbas suna tunkarar mutuwa. Saboda haka Sarauniya Adiya ta kira zaman majalisa. Lokacin da 'yan majalisu suka haɗu suka yi arba su 40 cif, sai Sarauniya Adiya ta fara jawabi ta cewa, ya ku abokan shawara na, na san kun san masifar da take tunkaro mu, menene shawaranku akan wannan al'amari? Shugaban majalisa ya miƙe ya ce, ya ke sarauniyarmu, ki sani mu 'yan uwan juna ne, aƙidan mu ɗaya ce, lallai da mu bari Gimbiya Rihana ta auri Sarki Ramaru Chori, to gwara a ce an shafe mu a doron ƙasa, mu zamo tamkar ba a halicce mu ba. Jin haka sarauniya ta miƙe cikin kakkausan murya tana cewa, tabbas mu 'yan uwan juna ne, saboda haka akan ɗayanmu ya cutu to gwara mu rasa rayukanmu gaba ɗaya. Ta kalli Yarima Funa ta ce, ɗan uwana, a shirya dakarun fama mu tare maƙiyanmu a yankin Hulai. Lallai mu datse su a tsakanin duwatsun Hulai, mu tura su kiyama ba tare da ya ce komai ba sai ya miƙe ya fita. Sadauki Ranbir ya bi bayansa, suka haɗa tawagar mazaje 10,000 suka nufi dutsen Hulai. Duniyan shan fama, rundunar Yarima Bawan suna karta gudu tamkar za su tashi sama. Burinsu ɗaya ne, su diramma Fulanawa su yi musu kisan kiyashi. Tabdijam, tabbas komai don ƙwarewa domin dakaru, tabbas komai ƙwarewa da kuma taurin ran dakare in yayi arba dakarun Yarima Bawan zai san yayi arba da dakaru. Domin dakarun Yarima Bawan na zuwa yankin duwatsun Hulai har sun fara keta manyan duwatsun, sai Yarima Bawan ya yi wani nazari cik, ya ja linzamin dokinsa. Dokin Yarima Bawan gami da hanya sannan ya dire. Yarima Bawan ya kwarara ihu yana cewa, a'a, mu koma da baya. Nan fa dakaru suka takura dawakansu suka juya, sai dai sun makara domin tuni Funarawa da suka yi kwanton ɓauna a saman duwatsu da saƙo da lunguna sun fara ruwan kiɓau jar uba, tamkar saukar ruwan sama haka dakarun Funari ke zazzage wa maƙiya ruwan kibbau. Take suka ruɗe maƙiya suka daburce inda suka karwa da junansu suna mutuwa. Kafin dakarun Yarima Bawan su sami kansu an musu mummunan ɓarna, an kashe kaso 3 daga cikin kaso 10. Lokacin da suka janye daga cikin duwatsun suka yi nisan da kibiyar maƙiya ba za ta riske su ba, Yarima Bawan ya ga irin ɓarnan da aka yi wa mutanensa sai ya hassala ya kwarara ihu. Yayin da dakarun Hindu suka samu ikon janyewa daga jikin maƙiya a cikin duwatsun nan suka yi nesa ta yadda kibau ɗin da dakarun Funari ke harbawa ba za ta iya cin musu ba, sai Yarima Bawan ya ƙare ma rundunarsa kallo ya ga ya rasa kaso 3 daga cikin 10 na yaransa. Nan fa zuciyarsa ta riƙa azaldala, gumi ya rufe shi ya takarkare ya kwarara ihu yana cewa, kai ƙasƙantattu kuma tsinannu ƙabilu, kuma tsinannun ƙabilu, lallai ku sani kun taɓo tsuliyar dodo. Da fari kun yi jayayya da ikonmu, sannan yanzu kun farmake mu a ɓoye saboda makirci da nuna gazawarku. To ku sani na rantse da daraja da girma ta ƙabilar Hindiya gazawarku. To ku sani na rantse da girma da daraja ta ƙabilar Hindu, a yau ko da za ku shiga ƙarƙashin ƙasa sai na bi ku na fito da ku na yi muku kisan gilla. Ya kwarara ihu yana cewa, ina kuke tsinan Ya kwarara ihu yana cewa, ina kuke tsinannu, ku fito mana in kun cika jarumai, ku fito ku nuna mana isarku, matsorata kawai, tsinannu. Yana rufe baki sai ga Sadauki Ranbir mijin Sarauniya Adiya ya fito. Can sai ga Yarima Furna ya fito ya tsaya daidai inda Ranbir ya tsaya, tsayuwa irin na mazajen fama.
Can sai ga wasu girɗa-girɗan dakaru su 300 sun fito sun tsayu a bayan Yarima Furna da Sadauki Ranbir suka fuskanci dakarun Hindu wanda yawansu ya kai miliyan 10. Tsananin mamaki ya hana Yarima Bawan magana, kawai ya tsaya ne yana wa Funarawa kallon mahaukata. Yarima Furna ya ɗaga murya mai ɗauke da cikakkiyar izza ya ce da Yarima Pawan, "Kai ƙaramin jarumi, ka ɗauka mun ɓuya maka ne? Shin mage za ta gudu ma ɓera ne ko kura tana tsoron kare ne, ko zaki zai gudu ma gayyar tumaki ne?" Ya zare takobi ya nuna Yarima Bawan ya ce, "Na rantse da ƙaramar ƙafata sai mun sa ku cikin uƙuban da ba ku taɓa zato ba." Ya ɗaga murya ya ce da Yarima Bawan, "Kuma kai a wannan yaƙin zan kashe ka, danƙari." Ran maza ya ɓaci, Yarima Bawan ya kurma ihu ya ce da dakarunsa, "Mu je baki ɗaya mu kashe tsinannu, mu ƙarasa ƙauyen nasu mu kashe kowa." Danƙari, tamkar farin dango, kamar gayyan tururuwa, haka dakarun Hindu suka kurma ihu da kururuwa suka afka ma ƙabilun Funari da mugun nufi. Aka haɗu aka yi karan kwaɗam, aka yi karan ɓattan ƙarfe, jini ya kwaranye da tsoka, take aka buɗe kasuwar rayuka, dillalan mutuwa suka fara aikinsu, sara da suka, datsa gami da farkewa. Tabbas dakarun Funari jarumai ne kuma masana sirrin yaƙi, sannan gwanaye ne a fannin zilliya, kauciya, iya kare hari da kuma mai da martani. Tamkar kiyashi haka Funarawa ke kashe maƙiya babu sassauci. Ko daga ƙafa duk inda suka sa gaba sai dai kaga maƙiya na zubewa a ƙasa tamkar faɗuwan kago. Cikin ƙanƙanin lokaci aka tashi bolan gawawwaki da kuma koraman jini. Ho aiki ga mai yinka, Sadauki Ranbir ya riƙa farmakan abokan gaba tamkar mahaukacin zaki a cikin garken tumaki. Duk inda ya juya kisa yake babu shari'a, ya riƙa karyawa da datse wuyan maza, ya yi wanka da jini ya zamo dodo a cikin awaki. Duk inda ya faɗa sai kaga taro ya watse. Kai ya sa Yarima Furna mai ƙarfi ɗan mai ƙarfi, sadaukin mutuwa mai gidan ajali. Wani irin azababben salon yaƙi yake sauke ma maƙiya, da takubba biyu yake yaƙi, kisa yake babu lissafi. A lokaci guda yake kai sara da suka, sai ya datse kawunan mazaje 100, ya soke 100, ya zamo mahaukaci baka gari, ya zomo dodo uban bala'i. Ya riƙe raba ma maƙiya mutuwa kyauta. Ho sai da aka ɗauki tsawon sa'a 2 ana gwabza ƙazamin yaƙi tsakanin Fararawa da Hindi, amma wani abin al'ajabi, tsawon wannan lokaci ba a kashe dakare ɗaya ba daga cikin Funarawa, amma an kashe fiye da ƙirga daga rundunar Hindu. Wannan lamari shine ya tashi hankalin Yarima Bawan, ya kurara ihu ya faɗo filin daga yana sara da suka, yana tsine wa mutanensa tare da aibata su yana cewa, "Kai tsinannu la'anannu, ku sani ba abin da kuke yi a wannan yaƙi face sakarci da lusaranci. Ku sani tun da aka fara yaƙi ku ake kashewa, kuma har yanzu ba ku kashe maƙiyinku ko da ɗaya ba." Yana rufe baki ne tare da sare ma wasu dakarun Funari biyu kawuna kuma ya soke huɗu. Danƙari, kalansa sun hassala, mutanen da suka ƙara dagewa da kuma zage dantse, take suka riƙa farmakan Funarawa suna sheƙawa. Nan fa yaƙi ya sauya salo, domin cikin daƙiƙu 30 aka kashe dakarun Funari 140, an kuma raunata 40. Ganin haka Yarima Bawan ya riƙa ɗaga murya yana cewa, "Ku dage mu ƙarasa tsinannu, lalle yaƙi ya zo ƙarshe, domin saura kaso uku ne mun kashe 120, mun raunata 40." Wayyo! Yana rufe baki sai ga wasu gayyan dakarun Funari sama da 700 sun faso daga cikin lungun nan na duwatsu. Suna ihu da kururuwa suka faɗa cikin filin yaƙi aka ci gaba da artabu. Wayyo! Nan sabon yaƙi ya ɓarke, mutuwa ta sauya salo, domin da takan ɗebi mutum 2,000 lokaci guda, amma sai ta fara tamkar 10,000 40,000 tana watsawa ƙiyama. Tabbas yaƙi dan zamba ne, domin ana wannan gumurzu ne dakarun Funari da aka fara yaƙi da su suka janye, inda a hankali a hankali wasu suka riƙa afkawa filin yaƙi, ta yadda a cikin sa'a guda sai ga dakarun Funari 20,000 suka shiga yaƙin. Ta haka ne suka ɗanɗana wa maƙiya uƙubar yaƙi, suka yi musu fata-fata, suka yi musu mummunan ɓarna, domin sun kashe fiye da rabinsu. Ana tsakiyar gumurzun ne aka busa ƙahon rabuwa sakamakon gabatowar dare, nan kowa ya janye jikinsa. Wayyo! Takaici, baƙin ciki ya hana Yarima Bawan magana.
Giya kawai yake tuttula tamkar kogi, sai da ya sha ya yi dib ya yi mankas, sannan ya miƙe yana layi tamkar zai faɗi. Ya riga dukan manyan dakarunsa yana tsine masu game da la'anarsu. A haka ya kai tantinsa, ya faɗi bisa kan gadonsa yana cewa, gobe gobe dole ne mu kawo ƙarshen wannan yaƙi, kuma mu ne za mu yi nasara. A haka bacci ya kwashe shi. Su ko Funarawa sun koma sansaninsu cike da murna domin nasara tasa ce, inda suka riƙa ihu suna juya takubba suna wasa su sama suna tsalle suna cafewa. Suna isa sansaninsu sai suka ɓarke da shagali, inda makaɗa suka saki ganguna, mawaƙa suka fara rera waƙoƙin jarumta, inda jarumai suka riƙa takawa cikin alfahari. Sai dai ba a dogon lokaci ana yi ba, Yarima Furna ya dakatar, ya fuskanci mutanensa ya ce, ya ku ƙabilun Funari, haƙiƙa mun yi nasara a yau, to amma idan aka lura da ƙarancinmu, to ba nasara ba ce. Su miliyan 10 ne, ta yiwu mun kashe miliyan 5, kun ga shaura miliyan 5 kenan. To mu kuma sun kashe mana mutum 5,000 a wannan arangama, kun ga yanzu shaura 50,000. To ku lissafa ba da ƙwaƙwalwanku, in har ana kashe mu haka, tabbas wata rana za a neme mu a rasa, domin sanin kanku ne gida da waje dakarunmu ba su wuce 900,000 ba. To ko kun san dakarun Hindu sun kai miliyan 1000? Ya ɗaga murya ya ce, ku sani wannan yaƙi ba a soma ba, kawai sharan fage ne. Ya sassauta murya ya ce, saboda haka lallai gobe ba na so kowa ya mutu a filin yaƙi. Kawai gobe za mu yi yaƙi ne don mu kashe ba wai don a kashe mu ba. Ya faɗa cikin tsiwa yana mai cewa, fatan kun ji ni baki ɗaya. Su gaba ɗaya suka ɗauka, mun ji mun biyan labai. Ya murmushi ya ce, lallai gobe za mu sauya salo, domin a gobe sai mun girgiza duniya, kafiyanmu da jarumtanmu sai ta watsu a duniya. Ya ce, ku je ku ci abinci ku kwanta ku yi barcinku cikin salama da aminci. Ni da mijin ‘yar uwata Sadauki Ranbir za mu ba ku kariya. To fa jama'a, gashi mun ɗauko gangara a cikin littafin Takobin Izza, amma littafi na ɗaya ya kawo ƙarshe. Ina masu son jin ƙarshen labarin Funarawa da kuma irin gwagwarmayar da za a kafsa da su a wannan yaƙi da Sarki Ramaru Chori? Lallai za ku ji salon masifar yaƙin da ku taɓa ji ba. Za ku ga yadda ake masifa zariya, ake sauke bala'i kala-kala. Ga su dai ƙabilu ne ‘yan kaɗan, amma suna da kafiya game da naci, ga su kuma da jarumta, domin mutum guda daga cikinsu na iya yaƙi da mutane miliyan 1000 kuma ya karsu. Lallai Hausawa suna cewa wai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, to amma fa wannan littafi ya ƙaryata wannan zance na sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Wannan littafi ya nuna cewa sarkin ƙarfi ya fi sarkin yawa. Don haka jama'a, ku tare Shuraihu Usman Inkiya 99% a littafin Takobin Izza, littafi na biyu, wanda in Allah ya yarda gobe ko jibi za ku ji da shi. Kada a manta kuma a yi mana subscribe, saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Mun bar ku lafiya.